Sa'an nan akwai dabbobin da Annabi ya ce kada a kashe su. Waɗannan dabbobin haram ne a kashe su, don haka haram ne a yanka su a ci namansu, kuma haram ne ga banza kawai ka bi su ka buge su mutu. Waɗanne dabbobi ne? Su ne kamar haka. Hadisi ya zo a cikin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 5267, Ibn Majah a Sunan, hadisi na 3224, sannan Ibn Hibban a Sahih, hadisi na 1078, daga Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an katli 40. Manzon Allah ya yi hani ga kashe dabbobi huɗu minad dawab. Ya ce na farko annamlati, ita ce tururuwa. Haram ne a kashe tururuwa. Tun da dai haram ne ka iske tururuwa gurinta ka kashe ta, ba laifin komai, ba cutarwa ko wace iri, ka kama tururuwa ka kashe kurum haram ne. To kenan haram ne a ci tururuwa, domin ko ba ka dafa ta ko ka ci naman ta sai ka kashe ta ko? To kuma gashi haram ne a kashe ta. Wannan halatti da kuma ƙudan zuma, haram ne a kashe ƙudan zuma. Da haka masu kamun zuma, duk yadda za ka yi ka kama ka ɗibi zuman ka je ka yi, amma ko ba tare da ka kashe ta ba. Da haka dubara ta rage ga mai hawan kura babu takunkumi ko? Wal hudhudi, da kuma tsuntsun nan da ake kira alhuda-huda, shi ma haram ne a kashe shi. Wasu radi da suda, akwai wani tsuntsuna nan mai ca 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 mai yawan kuka ko? Wanda duk da mutum ya cika yawan ɗumi sai a ce ya zama kamar suda. An fahimta? To wani tsuntsuna nan da ake kira suda, shi ma manzon Allah ya hana a kashe su. Don haka ba a cin naman waɗannan tsuntsayen, ba a cin naman tururuwa, ba a cin zuma, nama ita shi wannan ƙudan na zuma, ba wannan ruwan na zuma ba, ƙudan zuma. Sannan ba a cin naman alhudi-hudi, sannan ba a cin naman tsuntsun suda. Wannan kuma ga mafarauta ko? Sai a kiyaye. Wanda in ka ji wasu ƙasashe za ka ga su kuma suna ci. Irin Cana su kusan babu abin da ba su ci. Akwai dabbar da ma da ranta tana motsi za ka ga mutum na dabara, sai ka ga yayin maza maza ya kamo ta ya jefa cikin baki, suruf ya haɗe. Can ta ida mutuwa cikin ciki. So mutane ne masu matuƙar yawa. Mutanen ƙasar China sun fi musulmin duniya yawa. Ƙasar China ka haɗa mutanen ta kurum sun fi musulmin duniya yawa. Su ne suka fi kowa yawa a duniya ko? Sa'an nan mutanen Indiya. Duk da yake Indiya ma suna nan suna batun su cimma China ɗin su wuce su. Nan ba da jima ba Indiya za ta wuce China, saboda sun fi su yawan haihuwa a yanzu. To su kusan komai nama, komai suka kamo nama ne. Ɗan China komai ya kamo nama ne. Duk wani abu da ka san ba a ci nan, shi yana yi maka dabarar da zai yi ya gyara wannan abun ya ci shi. To ita shari'a ta yarda ka ci komai in banda abubuwan nan da aka lissafa aka haramta, da ka cire su to duk saura ita sha'aninka. An gane? Sa'an nan muna da wani hadisi daga Abdurrahman, daga Imam Ahmad bin Hanbal. Ya zo a littafin Al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 15197. Imam Darimi ya zo da shi a Sunan, hadisi na 1998. Ibn Majah ya zo da shi a Sunan, hadisi na 3223, da dai sauran littattafai inda wannan hadisin ya zo, kamar irin Sunan Abi Dawud, hadisi na 3871, daga Abdurrahman bin Uthman, Allah ya ƙara mishi yadda, qal.
Ya ce zakara tabibun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama da'an, wani likita mai ba da magani ya ambaci wata cuta a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma dawa'an, ya ambaci wani magani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ya Rasulullahi, kaji yadda ake haɗa maganin. Wa zakarar dibda, sai ya ambaci addibda, wato kwado. Mun san kwado ko? Wannan kwado wanda ke kuka kwa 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 da dare ko? Wanda kwado yana zama cikin ruwa, sannan kuma yana zama saman tudu. To sai ya ambaci kwado cewa ana amfani da kwado wajen haɗa wannan maganin. Shine wa zakarar dibda yuj'alu fihi, ya ambaci kwado cewa ana sa shi cikin wannan maganin. Fanaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an qatalid dibda, sai manzon Allah ya hani ga kashe kwado, ya ce ba a kashe kwado. Don haka babu laifin fari babu na baki, haka kurum ka iske kwado ka kashe shi haramun ne. An fahimci wannan? Don kukan da yake yi ka jana kwa ka ce ya ishe ka, ka je ka kashe shi haramun ne. Muna da hadisi, duk da yake hadisin dai ba zai iya wuce hasanul ligairihi ba. Annabi ya ce la taqtulid dibda'a, kada ku kashe kwado, fa inna naqiqahu tasbihun, domin wannan kukan da yake yi tasbihi ne. Ba haka yan kukan ya ishe ka to tasbihin Allah ya ishe ka kenan. Don haka ba a kashe kwado, tunda ba a kashe shi ba a ci ne. Don shi ne manzo Allah ya hana a yanka shi a yi amfani da shi a sa cikin magani ko? Kaga kenan ko yankawa za a yi a yi wani abu na amfani ba a yi. Da haka waɗannan dabbobin ba a kashe su, bi ma'ana ba a cin namansu, ba a cin tururuwa, ba a cin ƙudan zuma, ba a cin tsuntsun alhuda-huda, sannan ba a cin tsuntsun suda, sannan ko ba a cin kwaɗo. Kaji waɗannan su biyar, waɗancan su bakwai, nawa kenan? 12 kenan ko? Don haka waɗannan dabbobin guda 12 bisa ga wannan ƙa'idar naman su haramun ne. Za a ambace su gabaki ɗayansu. Na farko alfa'aratu, ɓera. Na biyu al'akarabu, kunama. Na uku alhudiya, shine shirwa. Sannan na huɗu algurabu, shine hankaka. Na biyar alkalbul aqur, mahaukacin kare ko kuma kowane irin kare ma. Kun ji biyar. Na shidda alwazgu, tsaka tsaka tsaka, munan mu ce tsaka tsaka, su kuma wasu su ce tsaka, ko ba haka yake ba? Da sun ce tsaka shikenan. Muna a Sokoto sai mun ƙara mun ce tsaka tsaka. Nawa muke kenan? Shidda. Na bakwai kuma alhayyatu, maciji. Kun gansu nan, su manzon Allah ya ce duk inda ka gansu ka kashe, sai dai in ka kashe ba a ci, saboda fasikai ne. Ana cin fasikai? Sa'an nan na takwas annimla, annamlatu, wato tururuwa. Na tara annahlatu, ƙudan zuma. Na goma alhudahud, tsuntsun huda-huda ko? Na 11 asuradu, wato tsuntsun suda. Na 12 kuma addibda'u, shine faɗo. Kun ga waɗannan dabbobin su 12 ba a cin namansu. In ka haɗa da guba da abubuwa masu sa maye, ka kana da jimilla mai yawa. Ko gubar in ka ɗauko guba, ai akwai dabbobin da suke guba ne, waɗanda kana cin su kana zuwa lahira. Mafi yawancinsu cikin ruwa ake samun su, kuma nan ba mu da su mafi yawancinsu, amma kana cin su kana zuwa lahira. Kun ga su ma list ne mai yawa na wasu dabbobi waɗanda suna nan sane, masana sun san su. To.
To kun ga waɗannan 12.